Idan mafaɗin magana wawa ne, mai jin magana ba zai zama wawa ba.
Sannan hatta shi Husaini, san da suke masa ba fa san shi kan kansa bane ba. A'a, kun san Husaini ya auri 'yar ƙasarsu, ma'ana ya auri me? Bafarisiya. To da haka malaman tarihi da yawa suna cewa san da suke wa Husaini ba fa san Husaini bane, san wannan 'yar tasu ce da Husaini ya aura.
Haddith al-aqila bima la yuqal, fa in saddaqa falaysa bi'aqil. To idan dai da gaske ne cewa 'yan Shi'a wai ba da gaske suke son Imam Husaini alaihi salam ba, sai dan kawai wai ya auri wata Bafarisiya. A ɗauka cewa Imam Husaini alaihi salam ya auri Bafarisiya, shi sa 'yan Shi'a suke son Imam Husaini alaihi salam. Tambayar da zamu fara yi wannan mutumi da masu irin tunaninsa, shin duk 'yan Shi'a Farisawa ne ko ba Farisawa ba ne? Idan ka ce duk 'yan Shi'a Farisawa ne, kai ma ka san ƙaryar ka ta sha ƙarya. Idan kuma ka ce 'yan Shi'a ba dukansu ba ne Farisawa, to 'yan Shi'a da ba Farisawa ba kuma suke son Imam Hussein alaihi salam, menene dalilin da yasa suke son Imam Hussein alaihi salam? Ko su ma saboda ƙasarsu ta Farisawa ko ya aure ba Farisiya, alhalin su ba Farisawa bane ba? Tambaya ta farko kenan. Sannan tambaya ta biyu da zamu yi wa wannan mutumi da masu irin tunaninsa da irin wannan magana ta shirme da shirbici shine cewa kowa ya san cewa kafin ƙasar Iran ta zama ƙasa ta 'yan Shi'a, ta zama 'yan Shi'a su suka fi yawa da suke rayuwa a wannan yanki, sama da shekara 1000 ko kusan shekara 1000 ana yin addini ne na Ahlus Sunna wal Jama'a a yankin Farisa ta Iran. Kowa ya san cewa ƙasar Iran da ƙasa ce ta Ahlus Sunna, sama da shekara 1000, sama da shekara 1000 ana yin addinin Ahlus Sunna. Wasu yankuna ma Iran Nasibawa ne, maƙiya Ahlul Bait alaihi salam, kafin daga baya su koma kan tafarki na Ahlul Bait alaihi salam. To tambayar da zamu yi wa wannan mutumi da masu irin tunaninsa, kafin ƙasar Iran ta kasance cewa ƙasa ta 'yan Shi'a, wannan tsawon lokacin da Imam Hussein alaihi salam lokacin ya daɗe ma da auren Bafarisiyar, to waɗannan 'yan Shi'ar da ba Laraba Farisawa ba, Larabawa ne ko ba mutanen Farisa ba, lokacin akan me yasa suke son Imam Hussein alaihi salam? 'Yan Shi'ar da suka rayu kafin ƙasar Iran ta zama ƙasa ta 'yan Shi'a, su ma suna son Imam Hussein ne saboda ƙasar ta Farisa? Wannan tambaya ta biyu kenan. Sannan in ka ce 'yan Shi'a suna son Imam Hussein ne wai saboda ya auri Bafarisiya, wannan magana ta shirme. To ya za ka yi da ƙasashen da ba 'yan Shi'a suke rayuwa amma kuma ba Farisawa ba ne, kamar ƙasar Bahrain, ƙasar Iraq, ƙasar Saudiya, ƙasar Kuwait, ƙasar gasunan Oman da sauran ƙasashen da 'yan Shi'a suke rayuwa ba Farisawa ba? Yaya za ka yi da wannan ƙasashen da 'yan Shi'a ne amma ba Farisawa ba kuma suna son Imam Hussein alaihi salam? Su ma za ka ce musu suna son Imam Hussein ne saboda Farisawa ko saboda ya aure a ƙasar su? Wannan magana ce ta shirme da toshewar basira. Sannan a ajiye wannan da a gefe, a ɗauki Imam Ali alaihi salam. Kowa ya san 'yan Shi'a suna son Imam Ali alaihi salam, har tuhumar su kuke yi da guluwi, wuce gona da iri cikin ƙaunarsa. To Imam Ali alaihi salam 'yan Shi'a suna son shi, to da 'yan Shi'a suke son Imam Ali alaihi salam saboda shi kuma ya aure Farisiya ne ko ya auruwa? Haka 'yan Shi'a da suke son manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shi ma manzan Allah ya auri ba Farisiya ne ko yaya suke son shi? Haka 'yan Shi'a da suke son Imam Hassan alaihi salam, shin Imam Hassan alaihi salam ya auri ba Farisiya ne shi sa 'yan Shi'a suke son sa ko yaya? Haka 'yan Shi'a da suke tsananin girmama Abul Fadl Abbas dan Imam Ali alaihi salam, suke girmama shi girmamawa ta makwara, shin mahaifiyarsa shi ma ba Farisiya ce ko kuma Balarabiya ce? Kowa ya san mahaifiyarsa Sayyida Ummul Banin Fatima Ummul Banin Al-Kilabiya, kowa ya san cewa menene, Balarabiya ce. Haka mahaifinsa Imam Ali alaihi salam Balarabe ne. To da wani dalili zaka kare wannan magana 'yan Shi'a da suke girmama Abul Fadl Al-Abbas? Shin saboda mahaifiyarsa ba Farisiya ce? Haka nan in ka dawo ka kalli As-Sayyida Narjis salamullahi alaiha, mahaifiyar al-Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif, 'yan Shi'a suna matuƙar girmama wannan baiwa Allah, suna girmama al'amarinta tare da cewa Barumiya ce ba Farisiya ba. To shikenan sai ka zo ka ce ai 'yan Shi'a suna girmama ta saboda ba Farisiya ce ita ma. Hatta Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif da 'yan Shi'a suke girmama shi, imami na 12, 'yan Shi'a suna ɗaukar shi a matsayin imamin zamanin su, cikon cikamakin imamai 12 da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bishara da su. 'Yan Shi'a suna girmama shi, suna ƙaddasa shi. Shin menene dalilin girmama shi? Shi ma saboda mahaifiyarsa ba Farisiya ce? Wannan magana ce ta toshewar basira. Waɗannan mutane idan suka rasa ya za su, sai su ringa bujiro da wasu maganganu, ko shubha ba za a kira wasu ba. Ka ce 'yan Shi'a ai suna ƙin Umar bin Khattab saboda shi ya buɗe garin Farisa. A'a, to 'yan Shi'a da ba mutanen Farisa ba, su kuma da me za ka ce suna ƙin shi?
Ko su ce 'yan Shi'a ai Imam Husaini alaihi salam ya auri Bafarisiya, shi sa suke son Imam, suke yawan ambatan Imam Husaini, ba wai dan Allah suke ambatansa ba. Wannan maganganu ne na toshewar basira. To ya zaka yi da duk waɗannan tambayoyin da muka kawo maka? Waɗanda ba 'yan Shi'a ba kuma suke son Imam Husaini alaihi, ba Farisawa ba kuma suke son Imam Husaini alaihi salam, su ma saboda ƙasar su, wanda Imam Husaini ya yi aure tun kafin ya aure ta, tun kafin addinin Shi'an ko tun kafin Shi'anci ya shiga wannan yanki ya aure ta. Wannan wani irin dodewar tunani ne. Malaman 'yan Shi'a na farko farko duk Larabawa ne, kuma suna son Imam Husaini alaihi salam, saboda ba Farisiya suke son shi? Kwata kwata ma mutum bai ma san me zai faɗa ba, kawai ya zauna ya ta magana kamar ya ƙone aka, kamar wanda ya haɗi rediyo, ya ringa magana babu lissafi, babu kai babu lissafi. Da haka waɗannan mutanen, shi sa kullum muke faɗa, duk sanda suka buɗe baki za su yi magana akan Shi'anci, ko dai su faɗi magana ta jahilci da toshewar basira, ko su faɗi magana wacce take ta son zuciya, ko su ƙarya, ko su ƙage, ko su zance na shirbici. Da haka wannan shubaha an daina yayin ta tuntuni, an wuce wannan gurin. Ka ce wai 'yan Shi'a suna son Imam Hussein ne wai saboda ya auri Bafarisiya. Wannan zance ne na banza, zance ne na shirme. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.